To bari mu faro farashin na kayan masarufi na wannan sati daga kan shinkafar Bature, wato foreign rice, amma a kasuwar Giwa jihar Kaduna da buhun ya fi tsada, inda ake saidawa ₦72,000 a kasuwar. Sai dai duk da haka an samu ragin ₦1,000, saboda a makon jiya ₦73,000 ne kuɗinsa. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina ana ci gaba da sayar da buhun foreign ɗin ₦70,000 cif. Farashin bai sauya ba a kasuwannin jihohin Adamawa da Kano. A kasuwar zamani da ke Adamawan ₦59,000 har zuwa ₦65,000 ake sayar da buhun shinkafar. Sai kasuwar Dawanau buhun yake a ₦60,000 daidai. Yayin da a babbar kasuwar kayan hatsi ta jihar Legas Mile 12 ake sayarwa ₦61,000. Idan muka duba ɓangaren shinkafar gida, ko mu ce shinkafar Hausa, musamman ma Jamila, ₦80,000 ake sayar da buhun shinkafar a kasuwar Dawanau ta jihar Kano kamar yadda yake a makon da ya gabata. Ita ma dai kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina farashin yana nan tsakanin ₦74,000 zuwa 90,000. Haka zalika a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina har yanzu ₦80,000 zuwa 82,000 ake saidawa. An samu ragin ₦5,000 kan farashin shinkafa 'yar gida a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas, inda ake saidawa ₦95,000 bayan ₦100,000 da aka sayar a makon jiya. A kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna farashin ya sauka daga ₦80,000 zuwa 78,000 a wannan sati. Sai dai farashin bai motsa ba daga ₦80,000 zuwa 95,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Amma kuma a kasuwar zamani ta jihar Adamawa farashin ya sauko, inda a wannan mako ake sayarwa ₦74,000 bayan ₦84,000 zuwa 86,000 na wancan mako. Ina masoya taliya, sai ku kimtsa domin jin yadda farashin spaghetti ya kasance a wannan sati. Inda a tashin farko aka samu ƙarin ₦2,000 kan farashin makon jiya a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina, wato daga ₦17,500 zuwa 19,500. Haka zalika a kasuwar Singa jihar Kano an samu ƙarin ₦500, wato daga ₦13,000 zuwa 13,500. A kasuwannin jihohin Adamawa da Katsina ₦13,800 ake sayar da katan ɗin taliyar bayan ₦13,500 na makon da ya gabata. Farashin bai sauka ba daga ₦13,000 na wancan sati a kasuwar Saminaka jihar Kaduna. Sai kuma kasuwar Giwa ta jihar Kaduna inda ake ci gaba da saidawa kan ₦14,000 zuwa 16,000. Ita kuwa kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas ragin aka samu daga ₦16,000 zuwa 15,500. ₦60,000 ake sayar da buhun wake fari a kasuwannin jihohin Adamawa da Katsina a wannan sati kamar makon jiya. Amma a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas ₦75,000 ne kuɗinsa, saɓanin makon jiya da yake ₦80,000. A kasuwannin Dawanau jihar Kano da kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna ₦50,000 ake sayar da buhun farin wake. A jihohin Kaduna da Katsina, musamman a kasuwar Giwa jihar Kaduna da Ɗandume jihar Katsina, ₦50,000 zuwa 55,000 ne kuɗinsa. Sai dai a makon jiya ₦45,000 zuwa 57,000 aka saida a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsinan. A kasuwar Giwa ta jihar Kaduna kuwa aka saida ₦57,000 zuwa 60,000 a makon farko na shekarar 2026. A wannan sati dai za mu kammala farashin kayan abinci da masara wadda take ƙara sauka. Sai dai kuma ta fi tsada a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas, wacce ake sayar da buhun ₦37,000. Haka farashin yake a makon jiya. Hakanan a kasuwar zamani jihar Adamawa ₦30,000 cif ake ci gaba da sayar da buhun. A kasuwar Dawanau jihar Kano ₦26,000 ake sayarwa bayan ₦28,000 na wancan sati. Farashin masara ya ɗan faɗi a kasuwar Ɗandume jihar Katsina, saboda a wancan mako ₦24,000 zuwa 26,000 ake saidawa. A makon nan ake sayarwa ₦22,500 zuwa 24,000. Sai kuma kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ake saidawa ₦27,000 bayan ₦28,000 na makon jiya. ₦23,000 ake sayar da buhun masara a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.